Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Masarautar Kaizur, wallafar Nusibi. Kamar yadda na yi wancan karan, wannan karan ma haka ne. Na tsinkowa Malli 'ya'yan itatuwa na ƙara mata a salkarta. Sannan na zaunar da ita ƙarƙashin bishiyar da ke kusa da wajen. Na shimfiɗa mata jemammiyar fatar akuya ta zauna. Na sake yi mata gargaɗi irin na baya. Wannan yaƙin da muka fara shine yaƙi mafi wahala a wajena. Tsawon kwanaki 3 muna fama, dakarun Tayar su ne mutane mafi taurin zuciya da na sani a filin yaƙi. Kabarbarin da suke yi suna maimaitawa ta kashewa da yawa daga dakarunmu jiki. Da haka suka samu suka cimma nasara a kanmu, suka kusa ƙarar da dakarunmu. Ban ankara ba na ji wani sadauki ya kai min sara a damtsen hannuna na hagu ya yanke ni. Na ɗago ina kallon sa. Daga ɗaya ɓangaren kuma ihun Malli ya karaɗe wajen da dodon kunne na. Na waiga da sauri ina son na dakatar da ita, amma ina, sai da ta ƙaraso ta rungume ni tana kuka. Janye ta na yi daga jikina cikin kwantar da murya na ce, "Ki koma inda kike ki zauna. Kin ga." Magana ta ce ta katse sakamakon kibiyar da wannan sadaukin da ya sare ni ya harbo. Kafin ta ƙaraso jikina, Malli ta shammace ni ta tare da ƙirjinta. A gigice na kama ƙwala kiran sunan Malli, Malli, me ya same ki? Menene haka? Kar ki tafi ki bar ni. Ke ce farin ciki na, ke ce jin daɗin rayuwata. Idan babu ke ban san yadda zan yi ba. Sambatuna ne ya katse a lokacin da jini ya fara biyo bakinta. Kuma har a lokacin murmushi bai ɓace daga fuskarta ba. Da ƙyar ta iya faɗin, "Fatan alkhairi gare ka Kazuzi ibn Murad. Kar ka manta da ni kaji, ina son ka." Daga haka jikinta ya sake, numfashinta ya ɗauke. Miƙewa tsaye na yi, kaina yana juyawa, wani irin tashin hankali nake jin kaina a ciki, ji nake yi kamar ba gaske ba, wai na rasa Malli. Sarkin yaƙi Anodo da ya taso cikin tsananin tashin hankalin ganin mutuwar ‘yarsa, kafin ya ƙaraso wajen sarkin yaƙi Ra'uf ya ɗauke kansa. A take shi ma ya faɗi ko shurawa bai yi ba. Ni dai kaina tsaye na nufi inda sadaukin da ya kashe Malli yake, na yi ta saransa da takobi ina ƙaraji da gunji cikin tsananin tashin hankali da fitar rai da rayuwa. Sai da na yi masa kaca-kaca sannan na zube a wajen, ban san yadda aka yi ba, na san dai shi ma sarki Akal a wajen aka kashe shi. Dan dama Anudo shine garkuwarsa. Wannan shine dalilin da yasa aka kawo ni Tayar a matsayin bawa. Na rayu a matsayin mara 'yanci, mara daraja a ƙasar Baroda, saboda kawai ni ba ɗan ƙasar ba ne, amma a dalilin shigowar Malli cikin rayuwata ta sauya, na samu farin ciki irin wanda ban taɓa tsammani ba, sai kuma na rasa ta a lokacin da nake dab da mallakar ta baki ɗaya. Ya shugabata, wannan shine labarin Kazuzi ibn Murad, ba labari ne mai daɗi ba, babu farin ciki ko kaɗan a cikinsa. A tsawon shekaru 20 na rayuwarsa babu komai a ciki sai tarin ƙalubale da gwagwarmayar rayuwa. A ƙarshe kuma ga inda rayuwa ta kawo shi. Ba zan ce na faɗi ba, amma tabbas ban yi nasara ba, don rashin Malla a gare ni tamkar rashin dukkan farin ciki na ne. Taban da ta bar ni da shi har gaban abada ba zai taɓa warkewa ba. Mafi girman ɗaci da raɗin da na ɗanɗana a rayuwata shine mutuwar Malli. A kan idanuna ruhinta ya fita. Ta mutu saboda ta kare min hari. Da iya wannan nake ji har abadan ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Shiru wajen ya ɗauka na ɗan lokaci, Gimbiya Hayat ta zuba wa Nasrullah idanu, wanda kansa yake a ƙasa tuni, a hankali kuma ta yunƙura, wani ƙarfi yana zuwar mata, ta ƙarasa inda yake zaune, ta ɗago kansa tana kallon cikin idanuwansa, gabanta ne ya buga da ƙarfi, ganin ƙwalla kwanciya idanunsa, sai da ta zabura saboda firgici, ya daidaita zamansa yana kallonta, tuni kukan da ta daina ya dawo sosai har da shashshekar kuka. "Ki gafarce ni ya shugabata, sam kuka baya miki kyau," ya faɗa cikin sanyin murya. Girgiza kai ta yi tana kallonsa, cikin kukan ta ce, "Idan akwai wanda kuka bai dace da shi ba, to kai ne Nasrullah. Na san abin da ya same ka yana da zafi, amma tun da ka iya jurewa har zuwa yanzu, yanzu ma za ka iya jurewa. Ka tuna a yanzu kai musulmi ne, wanda ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau duka daga Allah ne, don ya jarraba imaninka. Ina roƙonka da ka mayar da dukkan lamarinka a gare shi. Insha Allah zai musanya maka rayuwarka da abin da ya fi zama alkhairi."
A jikina nake jin cewa kai ba abin wulakantarwa ba ne, kai ɗin mai daraja ne, kuma da sannu insha Allah za ka koma asalin darajarka. Ni dai ka yi min alfarma, ba na son ka sake zubar da hawaye don girman Allah. Murmushi yayi yana kallon ta ya ce, tunda Malli ta mutu ban taɓa zancenta da wani ba, ban taɓa yi mata kuka ba, na yi kewarta, na ji zafi da raɗaɗi, amma ban samu inda zan fitar da shi ba sai yanzu a gaban ki na ji zan iya yin haka. Amma ina fatan ko bai fita gaba ɗaya ba, na ji sauƙin raɗaɗin da zuciyata ke yi min. Ni ma na yi rayuwa kamar sauran mutane. Ranki ya daɗe, na gode da karamci da yawa da kuka yi min. Na buɗe idanu a baru da a sunan ɗa, amma na yi rayuwa irin ta bayi. Ba dan ba za a iya bani rayuwar da ta dace ba, sai dan wata manufa tasu ta daban. Na zo Tayar a matsayin bawa, amma tun kafin a bani ‘yanci an girmama ni kuma an mutunta ni, an nuna min ina da daraja. Ba dan ana tsoro na ba, sai dan irin yadda kuke karɓar naku baƙin kenan. Ko da a ce na rasa Malli, na san Allah ya kawo min inda zan ji sanyi da rangwamen abin da ya same ni. Na gode sosai, ranki daɗe. Gimbiya Hayat ta yi murmushi tana goge hawayenta ta ce, "Ni ma na gode sosai, ka zamar min garkuwa, sannan ina samun nutsuwa sosai idan ina hira da kai, kuma a ƙarshe ka warware min wani ƙulli mai girma akan iyalina. Na gode sosai, ka koma ɗaki ka huta, ga lokacin sallah ma ya gabato, ni ma zan shiga ciki." Nasrullah ya rusuna yana faɗin, "Na barki lafiya ya shugabata." Ya miƙe ya fice daga lambun, ita ma ta miƙe jiki a sanye ta nufi ɗakinta, har zuwa lokacin hawaye ya kasa tsaya mata. Daular Kaizur. Yau aka yi zaman shari'a tsakanin masarautar Kaizur da Yarima Jamal akan zargin batan Yarima Sahal. Babu alamun nadama a tattare da shi ko karaya, ya tabbatar da cewa shi bai batar da Yarima ba, kuma bai ga dalilin hakan ba. Hasali ma babu ta inda batan Yarima Sahal zai amfane shi. Kasancewar masarautar mahaifiyarsa da suke rayuwa da lumana da ƙaunar juna, babu zalunci da son kai, ta ishe shi. Alƙali ya dube shi ya ce, "Amma kuma an tabbatar da cewa da sa hannunka a faruwar abubuwan da suka faru. Kuma irin abin da ka nuna lokacin da kuyanga Munaya ta bayyana na kusa da sarki da hannu a laifin ya tabbatar da ka san wani abu, ko ma na ce ka yi wani abu kai tsaye." Kan Yarima Jamal tsaye ya ce, "Wannan kuma wani abu ne daban da ya shafi rayuwata. Idan har ba ku gamsu da magana ta ba, za ku iya ɗaukar mataki a kaina. Ni ban hana hakan faruwa ba. Abu ɗaya kawai zan ce, sarki da muƙarrabansa su guji ranar nadama mai zuwa yau ko gobe." Yarima Zafar da yake zaune yana kallon su, take hawaye suka zubo masa. Ya dubi Yarima Jamal cikin tsana ya ce, "Amma kai ɗin tsinanne ne Jamal, saboda rashin imani ka rasa wa za ka zalunta sai ɗan uwanka, ɗan nasa guda ɗaya ma sai ka yi min shiru, ba da kai nake magana ba, ka bari masu ƙumbar susa su yi magana ba irin ka ba. Da sarkinka nake yi, kai baka ishe ni kallo ba, karen farauta kawai." Duk mutanen kotun suka yi suna kallon Yarima Jamal, wanda har zuwa lokacin babu karaya ko wasa a maganganunsa. Alƙali ne ya dake ya sake dubansa yana faɗin, ya kamata Yarima Jamal Ibn Ammar ya gane a yanzu haka yana kotu ne a gaban alƙali, don haka ya rinka sanin maganar da zai rinka furtawa, ya rinka magana da girmamawa. Yarima Jamal ya kalle shi ya ce, "Allah ya gafarta malam, kai dai ka yi aikinka, babu abin da ya shafe ka da alaƙata da wani, ko da kuwa sarkinka ne." Sarauniya Amna ta miƙe cikin kuka ta fice daga cikin kotun, kuyanginta da masu tsaron lafiyar ta suka bi ta. Sarki Mu'iz ma miƙewa ya bi bayanta, don kuwa yanzu ya fara kaiwa makwara akan Yarima Jamal. Alƙali ne ya kalli Yarima Jamal ya ce, "Menene alaƙar ka da Nayyab?" Kai tsaye Yarima Jamal ya ce, "Shi ma wannan wani abu ne da ya shafe ni." Alƙali bai sake magana ba, ya sa aka kawo masa Nayyab. Ita ma a ɗaure a cikin sarƙa kamar yadda aka yi wa Yarima Jamal ɗin. Ita ma idanunta ƙyar, babu alamun nadama. Kafin a ce komai, Yarima Jamal ya duba alƙali ya ce, "Allah ya gafarta malam. Zalunci mafi girma da nadama mafi girma da za ku yi shine yankewa Nayyab hukunci. Tabbas za ku yi girbi mafi muni a gaba. Wannan shawara ce. A ƙa'idar daular Kaizur, duk laifin da jinin sarautar Kaizur zai yi, ba a yi masa babu daɗi kamar yadda ake yi wa sauran mutanen ƙasar. Shi yasa tun ɗazu Yarima Jamal yake faɗar abin da ya ga dama, amma babu wanda ya iya ce masa uffan." Alƙali ya dubi Nayyab ba tare da ya bi ta kan maganganun Yarima Jamal ba, ya ce, "Jakadiya Nayyab, menene tsakaninki da Yarima Jamal?" Kai tsaye ta ce, "Shi ɗin shugabana ne, Allah ya taimake ka." "To menene alaƙar ki da shi?" "Babu wata alaƙa sai ta shugabanci da biyayya tsakaninmu." "To menene dalilin da yasa wani lokacin yake kiran ki da dare kuna magana a sirrance?" "Tattaunawa muke yi akan wani muhimmin al'amari wanda ya shafi rayuwar Yarima." Alƙali ya ce, "To ita tattaunawar taku ba za ta yi da rana ba sai da daddare cikin ɓadda kama?" Kai tsaye Nayyab ta ce, "Ya buƙaci hakan ne a matsayinsa na shugaba, kuma dole ne na yi masa biyayya, ranka ya daɗe." "To da kyau, akan me kuke tattaunawa?" "Akan wani abu ne da ya shafi rayuwarsa, ranka ya daɗe." "Shi abin ba a faɗar ko menene?" Nayyab ta gyara tsayuwa ta ce, Ka gafarce ni ya shugabana, sirri ne tsakanina da Yarima, ba zan iya faɗa ba har sai ya bani umarni. Alƙali ya jinjina kai ya ce, to babu laifi. Wannan kotu mai albarka ta yanke muku hukuncin kisa ta hanyar rataya da ke da ubangidan naki bisa kama ku dumu-dumu da laifin cin amanar ƙasa da zagon ƙasa. Sannan ana zargin da saka hannunku a ɓatan magajin sarauta, wato Yarima Sahal. A take kotu ta ɗauki kabbara. Sarki Imran da iyalan Yarima Jamal suka fashe da kuka cikin tashin hankali. Alƙali ya buga guduma, aka kama Yarima Jamal aka mayar da shi inda aka ɗauko shi. Ita ma jakadiya Nayyab haka. Sauran mutane suka watse, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Tsibirin Gayur, Shabbir, yanzu menene abin da yake tafe da kai? A wanne hali jini mai daraja da albarka jinin Suhaif bin Yassar yake ciki, ya shugabana? A halin yanzu jinin Suhaif bin Yassar yana fuskantar lokaci mai tsauri duk a dalilin butulu wanda ba shi da alaka da jinin. A yanzu haka za a yanke hukunci mafi tsauri a cikin masarautar Kaizur, ba ni da abin da zan iya yi a kai. Shiru Sarki Laimus ya yi yana duban Shabbir yana nazari. Cikin damuwa Shabbir ya ce, Allah ya haskaka mulkin ka ya mai martaba, amma tabbas idan aka tafi a haka masarautar Kaizur za ta durƙushe. Shabbir, cin amana ba ɗabi'ar Laimus ba ce, kai ma shaida ne. Maganar masarautar Kaizur kuwa muddin Laimus yana raye ba za ta taɓa durƙushewa ba. Wannan alƙawari na ne da na ɗaukar wa Suhaib bin Yassar. Akan batun hukunci kuwa ni na san me zan yi a kai. Ya batun jaririn? Murmushi mai faɗi ya bayyana akan fuskar Shabbir. Cikin wata murya mai cike da tsantsar farin ciki Shabbir ya ce, a yau ina tafe da wani labari mai matuƙar girma da haske, labari mai daɗi ga mai martaba abin alfaharin Gayur. Ina jin ka Shabbir, a ƙage nake da jin abin da wannan farin jakada zai gaya min. Allah ya haskaka gobanka ya kai mai martaba. Jaririn ya karɓi haske, ya shiga inuwa mai albarka. A yau ina mai yi maka albishir da cewa amanar Suhaif bin Yassar ya karɓi tukwicin, ya yi imani da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sarki Laimus ya yi kabbara cikin farin ciki, sannan ya dafa kafaɗar Shabbir ya ce, yanzu komai yana hannunka Shabbir, na barka da jaririn Kaizur, ka san yadda za ka yi, ni kuma na san yadda zan yi da sauran ayyukan. Shabbir ya jinjina kai cike da gamsuwa, ya risina yana faɗin, na barka lafiya ya shugabana. Ya buɗe fuka-fukansa ya tashi ya bar ɗakin sirrin sarki. Daular Tayar a hankali take tafiya, idanun ta ƙyar akan Nasrullah da alamu suka nuna ya luluƙa duniyar tunani. Duk da yadda take hana shi, amma har yanzu ya kasa daina yi mata hidima. Shi yake gyara mata lambu duk kwanan duniya, ya wanke mata tufafi, sannan kuma duk inda za ta tafi yana cikin masu tsaron lafiyarta. Yau kwanaki 10 kenan tun sanda ya kammala bata labarinsa. Tun daga lokacin ta fuskanci kamar wata sabuwar damuwa ta sake ziyartarsa. Dama shi ba mutum ne mai yawan walwala ba, yanzu ma walwalar ta sake ɗaukewa. Rashin cin abincin shi ya ƙaru, rashin shiga mutane ma haka. Ta yi ƙoƙari ta janyo shi a jiki, amma hakan ya gagara. Wani lokacin ma can wani sashi yake tafiya a masarautar yayi zamansa shi shi kaɗai, sai ta saka a nemo mata shi ake gano shi. Yau ma yana zaune a lambun bayan ya gama gyara shi, ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya, ya jinginar da kansa da jikin bishiyar ya faɗa duniyar tunanin da ya saba faɗawa 'yan kwanakin nan. Ruwan da yake cikin tasar hannunta ta ɗiba a hannunta ta watsa masa a fuska, ya ɗan yi firgigit yana jan numfashi, ganin ita ce ya ɗan yi murmushi yana gyara zama. Ya risina ya ce, barka da warhaka ya shugabata. Tunanin me kake yi ne haka Nasrullah? Wannan tunanin ba zai ƙare ba ne? Kawar da zancen yayi da faɗin, ranki daɗe, kwana biyu baki fita zuwa dajin Lahur ba, ko kin tsorata ne? Murmushi ta yi tana girgiza kai ta ce, ai muddin kana kusa da ni ba zan taɓa karaya ba, kai ne ƙarfi na kuma ƙwarin gwiwata, kuma ina da yaƙinin muddin kana tare da ni babu abin da zai same ni da izinin Allah. Shi ma ɗan murmushi yayi ya ce, kamar yadda muddin gimbiyar Tayar tana tare da ni bana cikin damuwa a kowane lokaci. Nakan ji cewa ni ne mutum mafi dace a duniya, nakan manta da cewa wani abu mai kama da damuwa ya taɓa giftawa a rayuwata. Ɗaure fuska ta yi tana hararsa ta ce, amma kuma hakan bai hana ka yin tunani ba ko? Ko ka keɓe kanka daga cikin mutane, ko kuma ka nisance ni ma baki ɗaya. Menene yake kawo hakan to? Nasrullah ya ɗan girgiza kai ya ce, babu komai, yanayi ne kawai ya shugabata. Ban yarda ba Nasrullah, na san har yanzu tunanin Malli kake yi, ka kasa yarda cewa lokacin ta ne yayi ko? Ka kasa ɗaukar danganar rasa ta da kai ko? Girgiza kai yayi a sanye ya ce, ko ɗaya, kawai dai gani nake yi kamar saboda ni ta mutu, kuma bai dace a ce na zama silar mutuwarta ba. Ban taɓa jin nayi da na sanin biye mata akan yin abu ba sai a lokacin. Bata cancanci irin wannan mutuwar saboda ni ba, ko don kasancewar ta tushen farin ciki na. Da sauri Gimbiya Hayat ta fara girgiza kai, ta karanci tsantsan rauni a tattare da Nasrullah duk lokacin da aka yi batun Malli. Ta ce, ba saboda kai Malli ta mutu ba, lokacin ta ne yayi. Ko da a ce tana gida baka je da ita filin yaƙi ba, dole za ta mutu.
Ka daina zargin kanka, ka tuna ta taɓa bin ka yaƙi kafin wannan karan, kuma babu abin da ya same ta, to haka Allah ya tsara. Malle jaruma ce tabbas, ta tare maka makami, ba gazawa kai ba, amma ita ma ta yi jarumta. Ita ɗin wata babin tarihi ce a rayuwar Nasrullah da ba za a taɓa mantawa da ita ba, amma hakan ba yana nufin cewa tunaninta ya zama sashen damuwa ga rayuwar Nasrullah ba. Ko ita kanta Mallin ba za ta yi farin ciki masoyinta ya kasance cikin damuwa a kowane lokaci ba. Ina ganin hakan ba zai yi daɗi ba. Ka yi haƙuri, ka mayar wa Allah komai, sannan ka gode masa bisa ni'imomin da ya yi maka bayan ya raba ka da Malli. Kar ka manta dai, a dalilin wannan yaƙin ka bar daular da suke yi maka kallon ƙasƙantacce zuwa inda ake ganin ka mai daraja, ka bar addinin duhu zuwa haske. Wannan duk ba falala ba ce? Jinjina kai Nasrullah ya yi jikinsa a sanyaye. Gimbiya Hayat ta ci gaba da cewa, a don haka ka bar wa Allah ikonsa, shi kaɗai ya san me ya tanadar maka a gaba. Kamar yadda na gaya maka, kai ɗin ba wulaƙantacce ba ne. Ina da yaƙini a kanka Nasrullah. Murmushi yayi yana kallonta, ita ma ta zuba masa idanu tana murmushi. Tsawon daƙiƙu suka ɗauka suna jefa wa juna wani irin kallo wanda yake fitowa daga ƙasan zuciyoyinsu. Dukkaninsu ji suke yi ina ma su dawwama a haka ba tare da sun san dalilin jin hakan ba. Gimbiya Hayat ce ta fara janye idanuwanta ta yi ƙasa da kanta, a hankali ta ce, "Ina so yau na zagaya zuwa dajin Lahore kamar yadda ka yi min ta yi, ka yi wa dakaru magana su raka mu." Nasrullah ya rusuna yana faɗin, "An gama ya shugabata." Ba tare da ɓata lokaci ba ya miƙe ya fice daga lambun. Daular Kaizor. Yau ce ranar da aka ware don yanke wa Jakadiya Nayyab da Yarima Jamal hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ita dai Kuyanga Munaya har yanzu tana ƙarƙashin hukunci ne, don Sarki Mu'iz ya tabbatar mata sai ta nemo masa ɗansa, sannan zai aika ta inda ba a dawowa, ko ta dawwama a cikin azaba, amma tabbas za a sauya mata nau'in azabtarwa irin wadda ba a taɓa yi mata ba, wadda za ta yi ajalinta a ƙasa da shekara ɗaya duk taurin kanta kuwa. Kamar yadda aka saba, idan za a yanke wa mutum hukuncin kisa a bainar jama'a ake yi, duk wanda bai halarci hukuncin ba, in dai babu wani dalili mai ƙarfi, shi ma yana karɓar nasa hukuncin. Don haka bakin fada ta cika makil da jama'a, maza da mata, yara da manya, har ma da tsofaffi. Sarki Imran da iyalan Yarima Jamal, matansa huɗu da 'ya'yansa 11, duk suna cikin waɗanda suka halarci wannan hukuncin. Duk girma da kwarjini da sarauta irin ta Sarki Imran, kasa riƙe hawayensa yayi a bainar jama'a. Wai jikan nasa namiji tilo shine za a rataye akan laifin da yake da yaƙinin bai aikata ba, saboda zalunci irin na tsananin mulki na wannan masarautar ta Kaizur, amma babu komai, akwai Allah. Bayan wasu daƙiƙu aka fara gabatar da Jakadiya Nayyab sanye cikin baƙaƙen kaya. Fuskarta a rufe da baƙin yanki, ‘'ya'yanta suna biye da ita suna kuka cike da tashin hankali. Aka ƙarasa da ita kusurwar rataya. Alƙali ya dube ta ya ce, "Jakadiya Nayyab, kina ɗaya daga cikin amintattun gidan sarautar Kaizur kafin a kawo wannan gaɓar. Kin kasance wadda aka ba wa yarda a masarautar Kaizur, amma abin baƙin ciki kin ci amana. To Nayyab, tsarin sarautar Kaizur ga duk wanda ya ci amana hukuncin kisa ne, kamar yadda dukkaninmu muka sani. Shin kin amince da laifinki?" "Na amince ranka ya daɗe," ta faɗa da murya mai ƙarfi mara rauni ko gazawa. Duk mutane suka yi suna kallonta a cike da mamaki, yanda babu razani a muryarta, babu tsoro ko nadama, kamar yadda waɗanda suka gabata suke shiga idan an kawo su kusurwar rataya. Alƙali ya sake tambayar ta, "Mecece wasiyarki ta ƙarshe, musamman ga masu hali irin naki?" "Ina alfahari da kasancewa ta a nan ranka ya daɗe, ina alfahari da cewa na yi yunƙurin uwa ta tafi da ɗanta da aka zalunta aka raba su, amma haƙana bai cimma ruwa ba a matsayina na uwa. Ina alfahari da kasancewa ta garkuwa ta tsawon lokaci da ban san adadinsa ba. Sannan a ƙarshe, ina fatan ko bayan raina Allah ya cika min burina. Dukkan wani azzalumi da mai hannu a wannan lamari Allah ya hukunta shi." Daga nan ta fara maimaita kalmar shahada da ƙarfin murya mara rauni. Duk da kalamanta sun tayar da hargitsi, amma hakan bai hana rataye ta ba. Tsawon lokacin da ta ɗauka tana wutsul-wutsul, mutane suna kallon ta cike da alhini da ta'ajibin wannan al'amari. Har zuwa yanzu ba kowa ba ne ya aminta da maganar cewa ta ci amanar ƙasa. Kasancewarta mace mai son mutane, mai kirki, sannan kuma mara munafurci. ‘Ya'yanta ne suka zube a gaban gawarta lokacin da aka sauko da ita suna kuka mai tsuma zuciya. Dakarun Kaizur suka ɗauke ta suka shigar da ita don a yi mata sutura. ‘Ya'yanta suka bi su suna kuka sosai. Mutum na gaba da aka gabato da shi shine Yarima Jamal, shi ma haka aka zo da shi fuskarsa a rufe kamar dai na Jakadiya Nayyab.
Aka saka shi a kusurwar rataya. Alƙali ya dube shi kamar yadda ya saba ya ce, "Yarima Jamal, to ga ka a kusurwar rataya bisa samun ka da laifin cin amanar masarauta da cin amanar ɗan uwanka, wato Sarki Mu'iz. Shin ka amince? Duk abin da aka ce kawai a aikata. A gare ni amsa laifin cin amana ya fi rataye ni akan laifin muni. Za ku iya aikata komai, amma tabbas akwai ranar nadama. Baka amsa min tambaya ta baran kai daɗe, ba za ka samu wannan amsar ba. Kai dai kawai ka aiwatar da abin da aka sanya ka." Shiru alƙali yayi yana jujjuya maganar. Jinin sarautar Kaizur su ne mutane mafi girman kai da izza da ya gani a rayuwarsa. Yarima Zafar da yake zaune cikin 'yan tawagar Sarki Mu'iz ya bayar da umarnin a rataye Jamal. Dakarun suka amsa, suna shirin rataya masa igiya, sai ga wata guguwa mai tsananin ƙarfi da ke tafe da ƙura ta turnike wajen. A take ta fara hargitsa taron, kowa yana neman mafita. Don a cikin ƙanƙanin lokaci sai da ya zamana ko tafin hannu ba a iya gani saboda tsabar duhu. Tsawon daƙiƙu kafin guguwar ta fara janyewa a hankali, zuwa wani lokaci kuma ta janye duka, gari ya washe baki ɗaya ya koma yanda yake. Sai dai abin mamaki da firgici gami da ruɗani shine rashin Yarima Jamal a wajen baki ɗaya. Babu shi, babu barbashinsa, sai abin da aka rufe masa fuska da ya faɗi a nan ƙasa da sarƙar da aka sakala masa a hannu. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.